Muni kuma manzo Allah akbar yake cewa bai taɓa faɗan wani abu sabanin akbar ba. Wa huwa rukunun. Mala ya ce na farko na shiga sallah na farko ne. Na fari da yanzu zan buɗe sallah ta da shi, shi rukuni ne. Idan ban yi ba ban shiga sallah ba. Shi yasa a nan malamai suka ce muna yin wani kuskure. Galibi wannan maza ne ke faruwa da su, mata baya samun su dan ba sallah a jami'i yawanci. Idan yanzu mutum ya taho sallah sai ya samu limami a ruku'u. Na samu limami yayi ruku'u. Wani yau sai ka samu ya kabbara guda ɗaya, Allahu akbar. Albani a cikin Alhawi ya ce idan wannan kabbarar da kai ta Allahu akbar ta shiga sallah ce, sallah ta yi. In kabbara shiga sallah kai Allahu akbar sai na ruku'i. In kabbara shiga sallah na yi, sallah ta yi. Idan da na tsaya shi Allahu akbar, kabbarar tafiya ruku'u ne ban da sallah. Mun fahimta kuwa? Shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa ba su yadda ba, dan gudun kar ka faɗa irin wannan tarkon suka ce ba su yadda ba. Idan ka samu limami a ruku'u kai Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka tafi ruku'u, dan kai ma ka tantance wanne kai, dan kar wata ran a barka da guda ɗayan dan an ce ma sallah ta yi, wata ran tsautsayi ya sa ka yi kabbarar tafiya ruku'u dan kaga an tafi ruku'u kana sauri, baka kabbara harama bai zanto baka da sallah. Shi yasa malamai suka fi nutsuwa da kai kabbara harama ka shiga sallah, sai ka sake kabbara sai ka yi ruku'u. Duk wata dama da kake gani musulunci ya riga ya ba mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma adraktum fa ba matsala, ka samu ka bi shi daga nan ku yi tahiyya ku yi sallama tare, ka samu jami. Kai kana zama ka ce attahiyatu lillahi, liman ya sallama, ka samu ladan jami'i. Malamai akwai ruwayar Abi Dawud suka ce idan yanzu na taho sallah, zan taho masallaci sallah, kawai sai limami na kafin na zo yayi sallama, sai na shigo masallaci ne sallah ni kadai ba, na koma gida, ladan jami'i Allah zai bani. Saboda manzo Allah ya ce fitowar da na yi a gida zuwa masallaci ana rubuta wani ladan ina sallah, ina sallah, ina sallah, kuma niyya ta na samu jami'i Allah zai bani ladan sa. Da haka ba sai ka tada hankalinka ba. Malai yake cewa miftahu salati at-tahur, annabi ya ce mabudin sallah shine tsarki, wa tahrimuha at-takbir, abin da yake haramta ma kai abu a cikin.